لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر. اللهم لا تؤمنا مكرك ولا تنسنا ذكرك ولا تجعلنا من الغافلين وألحقنا بالصالحين. أما بعد، عباد الله، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Ina muku marhabin dalale ya zuwa wannan shiri mai tarin albarka a wannan gida mai yawan albarka, wanda nake cewa Allah Ubangiji ya haɗa ni da ni da ku a ƙarƙashin sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin aƙida da ibada da mu'amala. Wannan aikin haji da muke tattaunawa a kai aiki ne na ibada. Shi sa Allah ke cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika ayyukan aikin haji da ayyukan umra domin Allah. Saboda haka na fara muku a wancan karo tun daga rukuni na ɗaya, shine rukunin ihrami, rukunin ɗaukar harama da aikin haji. Na gaya muku abubuwan da suka kamata da abubuwan da ba su kamata ba a yi, kamar guzuri na haram, mutum ko ya bar wa iyalinsa abin da za su ci na haram, ko inda za su kwanta, ko abin hawa, ko kuma bar su babu guzuri, saboda ya ce man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon tafarki zuwa gare shi. To haka kai ma abin da za ka ci zama na halal ne, ayyuhal hajj. Kar ka je ka dogara da sadaka, kar ka je ka dogara da ɗan ƙanzo-ƙanzo ko kun ci kun rage. Kar ka tafi aikin haji kana bara kamar yadda waɗansu suke faɗa, shu'usan gubura, sun yi ƙasa-ƙasa, sun yi ƙura-ƙura, sai abin da aka ci aka rage aka ba su. Wannan ba hajin biyayya ba ne, ba hajjin liman istata'a ilaihi sabila ba ne. Sai ka sami ikon tafarki ya zuwa gare shi. Shine azzadu war rahila, tikitinka ya zama halal, abin da za ka ci ya zama halal, abin da za ka kwana a hanya halal. An taɓa ba da kissa ko a ƙasar Masar ne, wani mutum za shi aikin haji, sai ga cewar gaskiya makwabcinsa ya fi shi bukatuwa ya zuwa ga kuɗin nan, kuma wannan hajin ba na farilla ba ne, na nafila ne. Sai kawai ya bayar, amma abokansa duk inda suka kwana sai su gan shi yana tare da su har suka je suka dawo. Shine suka dawo suka ce lalle ya gaya musu abin da yi, ba su yadda ba. Duk inda suka je suka kwanta sai sun gan shi a bacci yana tare da su, a Makka, a Mina, a Arfa da Muzdalifa da ziyarar birnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Ya ce ai kun ji kuɗin da zan tafi aikin haji da ku ne na gaba, haji ne na farilla ba, kuma makoci na wane bayi da komai, bayi da cdd, bayi da sadada. Na ɗauki kuɗin nan ka cokaf na bashi. To haka bana wani amini na a ƙasar Zandar, ƙasar da Magara, zai zo umra da azumi, ya ce kai, wannan kuɗi ya kamata in Ƙara iftarus sa'im ya ƙara, kuma gidan wani abokinsa ko baban abokinsa ya ƙone a Agadas, ya ɗauki kuɗin da za a gina gidan nan. Sun yi sallah ranar Laraba, ya tashi da asuban fari wajen ƙarfe 4 suka kama hanyar Agadas, mota ta musu lalata. Ai wato sai da ibada kalmar shahada ya ba da wasiya, sannan ya mutu, ya kyakkyawar cikawa da shi da wani abokinsa ɗan bakwai ne. Haka Allah Ubangiji ya musu. To kaga jama'a, mu kyautata niyya, mu tsara niyya, mu ci halal, mu ɗaura halal, mu yi guzurin halal. Wadda ka alhaji ba kai ba cin haram. Kamar yadda na faɗa a wancan, mutum ya saci kuɗin gwamnati ya ce zai yi guzuri, mutum ya saci kuɗin gwamnati ce zai sai tiket, duk bata taso ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah tsarkakakke ne, babu abin da yake karɓa sai abu wanda yake tsarkakakke a gare shi. Saboda haka lallai alhaji ka san komai na halal ka zo da shi. To wannan rukuni na ɗaya kenan. Rukuni na biyu ɗawafi. Ɗawafi ana farawa daga Hajar al-Aswad zuwa Hajar al-Aswad. Ana son alhaji ranar da za ka shiga Makka kai wanka, ko da ka ɗauko haraman tun daga miƙati, wanka baya ɓata harama, wanka baya ɓata aikin haji. Saboda haka ka zo ka yi ɗawafi. Litta'ifi daga masu ɗawafi, daga Hajar al-Aswad zuwa Hajar al-Aswad ɗaya kenan, ka sake dawowa biyu kenan, har sau bakwai. Babu wata addu'a ta musamman. Malamai ma sun ƙidaya yana daga cikin kurakuran ɗawafi ka ce kewaye ta ɗaya ga addu'ar da za ka yi, kewaye ta biyu ga addu'ar da za ka yi. Kuma musamman kuskuren yana daɗa zama ninkin ba ninkin idan ya zamana kana karantawa baka san abin da kake faɗa ba. Kuma kuskuren yana tashi daga ninki biyu zama ninki uku. Idan ya zamana ana anshin shata, wani ce Allahumma, kai ma ka ce Allahumma inna hadhal baita baituka, wannan ɗaki naka ne, wal harama haramuka, wannan haramin naka ne. Ya zamana yana faɗa kana maimaitawa, kuma baka san abin da yake faɗa ba. Na huɗu kuma a cikin kuskure, inda yake faɗa ba daidai kake faɗa da nasa ba. Yana cewa innal hamda, kai kuma kana cewa innal hamza, ka ɗauka wani mutum ne Hamza. To kaga a ɗawafi ba abin da ake so sama da ka roƙi Allah buƙatarka wacce mai gidanka a garinku bayi da iko ya biya maka, sarkin garinku bayi da iko ya biya maka, mai kuɗin garinku bayi da iko ya biya maka, malamin garinku da shehinka bayi da iko ya biya maka, wane ne wane ne ma bayi da iko ya biya maka. Saboda haka za ka roƙi Allah, kuma Allah ainihin wato a kusa yake. Za su alaka ibadi anni fa inni qariba, idan bayanka suka tambaye ka game da ni ka gaya musu a kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa buƙatar mai buƙata idan ya kira ni. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Su nemi ansawata. Neman ansawar Ubangiji shine kada kai zalunci. Neman ansawar Ubangiji shine kar ka ci kuɗi na haram. Neman ansawar Ubangiji shine kada kai biɗa. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Su nemi amsawa ta, su daɗa imani tare da ni, ko sa samu su shirya.
Sannan yana daga cikin kurakuran ɗawafi, mutum ya rinka shafan ginin Ka'aba inda ba a ce ya shafa ba. Ina aka ce a shafa Hajar al-Aswad? Ina aka ce a shafa Hajar al-Yamani? In ban da wannan wuri ba a ce a shafi ko ina ba. Hatta Hajar al-Aswad, Sayyidina Umar ya ce wa Hajar al-Aswad: "Innaka hajarun la tadurru wa la tanfa." Kai dutse ne, baka cutarwa, baka wata amfani. Laula annani ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltu. Ba dan na ga manzon Allah ya sumbance ka ba, zan sumbance ka ba. Kai dutse ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La sharafu ibn Adam a'zamu min sharafil Ka'aba," aw kama qala. Ɗaukakar bil adama ya fi ɗaukakan ɗakin Allah. To sai ga wani yana amfani da ƙarfinsa yana tattake bil'adama, yana tattaɓa mata a wannan ɗaki. To da me ya kama? Domin ya je ya sambaci Hajar al-Aswad, domin ya shafa Rukunin Limani. Amma an ce multazam, kana da iko ka ɗamfara da shi, kana da iko ka saka cikinka da ƙirjinka gare shi, ka roƙi Allah buƙatarka. Kuma buƙata a bar amsa ce, Allah zai amsa maka buƙatarka. To jama'a, duk irin waɗannan abubuwa fa mu kiyaye su. Kamar yadda na faɗa a can, Allah ne ya faɗa: "Ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." A komai yanzu da sallah za mu koma, irin kurakuran da ake tun daga kama ruwa zuwa kiran sallah, zuwa ta da iƙama, zuwa kabbara, zuwa har sallama, wala kurakure ne ba adadi, kurakure ne masu ɗimbin yawa, wanda gare yanzu muna da hanyoyi da kafa-kafa na yaɗa labarai, na ilmantarwa. To mu ƙoƙari, saboda hajjin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi: "Khudhu anni manasikakum", ku yi aikin haji yadda kuka ga nake yi. Saboda haka ɗawafin ka lalle ya zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haramar ka ta zama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga malamai sun yi ta baba cewa wajen ɗaukan harama sai an yi raka'a biyu lalle, ba lalle ba ne. Manzo Allah cewa mala'ika Jibril ya fito mun a wannan guri ya ce in raka'a biyu. Amma harama daga miƙati wajibi ne, saboda yadda manzo ya yi kenan, kuma mai koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda ya ɗawafin nan haka za mu yi. Ayo alhaj, ka zo Ka'aba za ka yi ɗawafi, sai ka tuna ka gani ɗawafin nan haji kawai ne ka ɗauko niyya, ko haji da umra, ko kuma tamattu'i ne haji kawai. To kewaye na ɗaya, kewaye na biyu, kewaye na uku, za ka cire harami daga kafaɗarka ta dama. Ana ganin an kwaye kafaɗarka ta dama a kwaye, kuma kana tafiya kana sassaka, kana sassaka, kana yi da sauri-sauri, kana yi da sauri-sauri. To idan ya zama ka gama ɗawafi na uku, sai ka sake rufe kafaɗinka guda biyu. Lallai mu kiyaye wannan, saboda wani alhajin tun daga miƙati za ka ga kafaɗarsa ta dama a kwaye. Waye ce ya kwaye? Tare da cewa abin da zai baka mamaki, waɗansu manya-manyan mutane ne a garinsu, ko sarakuna, ko gwamnoni, ko ciyamomi, sai ka ga sun fara wato kwayewa tun ba a zo wajen kwayewa ba. Waɗansu ma idan sun sanya harami ba su san zani ne fa da gyauto a gabansu ba, sai ka ga sun yada gabansu, ana ganin komai. Kamar yadda wani bawan Allah, ba zan faɗi sunan garinsa ba, yarinya ta kawo masa ainihin wato madara Tana sai da shayi. Ya ce ki karo mana miliki. Ta karo masa miliki. Ashe nan ya yi zaman sauta gawawa. Yarinya ba abin da bata gani ba nasa. Ta sake kawo madara ice da ɗo miliki. Ta kawo madara ce da ɗo miliki. Sai daga baya da ta tafi kashi na uku aka ce fa kaga zaman da kai, ka ɗaura harami, ka yi tsirala a gaban yarinya. To bai iya Hausa ba sosai. Ya ce yanzu ta gani? Aka ce ta gani. Ya ce miliki banza, miliki wofi. Ya rinka tsine wa miliki. Nan ko ba miliki ne da kuskure ba, shine da kuskure. Bai san cewa a cikin zani da mayafi yake ba. Ya yi zaman sautar gawawa aka ga barewa. To kuma yara da yake dama yanzu neman kuɗi suke, waɗansu ma ga su nan ne dai. Ba ta ce gyara zamanka ba. Saboda haka kai Alhaji ka sani fa zani da mayafi wanda da mutanen jahiliya da tsiraici ainihin suke ɗawafi, wai kada zanin nasu sun samu daga kuɗin haram, mayafin sun samu daga kuɗin haram, to bari su tuɓe zindir su bautata wa Allah haka. To gaskiya wannan babban kuskure ne. Kai ma da baka iya daidaita zama ba, wannan babban kuskure ne. To mutum ya yi ɗawafin nan tsaf, kuma kana ɗawafi a kewaye na ɗaya da na biyu na uku an ce ka yi sassarfa ɗan sauri-sauri, to ba a ce ka cuci kowa ba. Manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce kai fa mutum ne mai ƙarfi, kada ka cuci mara ƙarfi a lokacin ɗawafi. Saboda haka idan za ka shafa rukunin yamani ka cuci wani, bai halatta ka cuci wani ba, ka shafa kawai ka shige. Idan za ka cuci wani ka sumbaci Hajar al-Aswad, gara ka shige, saboda tsotson dutsen nan sunna ce, kuma cutar wani haramun ne. Bai kamata ka aikata haramun ba domin ka samu ladan sunna. Lalle mu gane wannan. Sannan yadda na faɗa, babu wata addu'a ta musamman a dukkan kewaye da ake har sau bakwai. Na ɗaya addu'arsa daban, ɗawafi na biyu addu'arsa daban, har ɗawafi na bakwai. Amma an samo daga rukunin yamani zuwa Hajar al-Aswad ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To idan mutum ya yi ɗawafi irin yadda muka faɗa, to fa mutum ya kammala, mutum ya yi daidai. To amma ɗawafin nan wajibi ne mu sani ya kufi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa at-tawafu salatun, ɗawafi sallah ce. Sai dai ya halatta a yi magana, ya halatta a sha ruwa, ya halatta. Amma irin 'yan zamanin nan da suke ɗaukan hoto ko wani yana musu waya daga garinsu suna ansawa, su shagala da irin amsa waya har ma abin ya shige hankali, wannan bai kamata ba. Ya kamata mu san wannan. To idan mutum ya gama kewaye sau bakwai, sai ya tafi makamin Annabi Ibrahim, saboda Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku riƙi makamin Annabi Ibrahim ya zama wajen sallah. Amma idan wurin ya cika, ɗakin Allah duk wajen raka'atai tawaf ne, ya halatta kai. Kuma raka'atai tawaf ɗin za ka yi ko da lokacin da rana take faɗuwa, saboda kana cikin wani hukunci na musamman wanda ya kamata mu gane haka. Kana cikin wani hukunci na musamman. To idan mutum ya yi ɗawafi, ya yi raka'atai tawaf, sai ya je isha ruwan Zamzam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'u Zamzama lima shuriba min. Ruwan Zamzam buƙata ce za ta amsu, Allah zai amsa buƙatar duk wani abun da aka sha ruwan Zamzam da niyya ta sa. Allahu akbar. Manzon Allah ce wa ana ashrabuhu li atash yawm al-qiyamah. Ni zan sha wannan ruwa ne don ya mun maganin ƙishin ruwa ranar alkiyama. Saboda haka jama'a, mu koyi addu'a.
Manzon Allah zai sha ruwan Zamzam, aiki zai yi, aiki zai yi. Amma ya halatta ka ce, ya Ubangiji, domin ƙaunar da nake wa manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamun maganin ƙishin ruwan rana alkiyama. Amma karka ce manzon Allah kamun maganin ranar ƙishin ruwan ranar alkiyama. Allah ne yake magani a wannan rana, Allah ne yake ba da magani a wannan rana. Amma dan ƙaunarka da sonka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana iya yaye maka, saboda soyayya ibada ce. Saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke bautawa kuma gare ka kawai muke neman taimako. Ya kamata duk mai sallah ya san abin da zai roki Allah. Allah ne kawai mai ikon amsawa, Allah ne kawai mai yaye mai share masa hawaye. To idan mutum ya sha ruwan Zamzam da dukkan niyyar da ya sha ta alkhairi, ya yi wa kansa addu'a, ya yi wa iyayensa, ya yi wa iyalansa da 'ya'yansa da mutanen garinsu da jiharsu da ƙasarsu da dukkanin al'ummar musulmi. Wannan annoba ko da ake tafiya da ita, ake tafe da ita, ta kashe-kashe, ta hasarar dukiyoyi, ta hasarar rayuka, ya Allah ka ɗauka ka kiyaye mana su a ƙasarmu. Da Allah alhazan bana mu saka ƙasashenmu da ƙasashen al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a addu'a. Bala'o'i sun lulluɓe duniya, kamar yadda Allah ya faɗa: zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta fito a dukkanin ban ƙasa saboda abinda hannayen mutane suka girba. Mu muke tsokano bala'i, mu muke tsokano jarraba, mu muke tsokano fitina. Saboda haka mu za mu komar da ita, kamar yadda Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Na gaya wa mutane na, ku nemi gafarar Ubangiji. Hakika Allah ba gafiru bane mai gafara, a ghaffara, mai yawan gafara ne. Zai saka muku sama ta rinka muku zuban indararar ruwa, yursilis sama alaikum midrara, zai saka sama ta rinka zubo muku da ɗimbin ruwa. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai kawo muku taimako da agaji da ɗauki ainihin na daga dukiya idan kuna kukan talauci. Allah mai iko ne. Idan ya zama na ɓangaren arna suna da mai, Allah sai ya kawo muku mai ɗin nan ta inda ba ku zato ba. Saboda aka yi rusulun sama alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin, ya ba ku taimako, agaji, ainihin tanyo na daga dukiya. Ja'al lakum amwalin wa ja'al lakum anhara wa yumdidkum bi amwalin wa banina. Idan ma ba ku haihuwa, zai ba ku aure, zai ba ku 'ya'ya. Yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Zai saka muku gonakai. Idan fari ake, Allah zai maganin farin nan. Idan idanuwar ruwa ne ko koguna suke kawo ruwan nan suka kafe, Allah zai kawo muku koguna su cika da ruwa kuna ban ruwa, ko kuma irin na zamani, irrigation. Saboda haka noman rani Allah zai sanya muku. Istighfari wato bata bar komai ba. Duk halin da kake ciki kai istighfari, Allah zai ji ka, Allah zai saurare ka, Allah zai share hawayenka. Idan ma mutan gida ne haka, idan ma al'umma ce haka. Saboda haka jama'a, a wannan lokaci lallai da muke cikin wannan ibada, mu koma ga Allah, mu dingi istighfari, ainihin mu dingi hailala. Saboda haka shan ruwan Zamzam, ainihin Allah yana gafarta zunubai. Malamai da dama Allah ya ba su ilimi, kamar su Imam al-Qastalani da Imam wanda ya fita Albari da Imam Suyuti.
Da dama malamai daga shan ruwan Zamzam Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Kima kina san ɗan ke samu haka, yi masa addu'a lokacin shan ruwan Zamzam. Tsayawa akan dutsen Safa, Allah yana amsa addu'a. Tsayawa akan dutsen Marwa, Allah yana amsa addu'a. Saboda haka ko ga kanki, ko ga kan ɗanki, ko ga wani da ƙasarku, wallahi ina so mu zama mun rincaɓe game da addu'o'i a ƙasarmu. Wallahi bai halatta a rinƙa ɗigar da jini ba, ainihin a ce da sunan addinin Musulunci. Ladaban yaƙuna, manzon Allah ya gaya mana yadda idan za a yi yaƙi, kar a kashe mace, kar a kashe ƙananan yara, kar a kashe kafiran da suka bar kansu a hasumiya suna ta roƙon Allah kamar yadda addinin su ya koyar. Da tsofaffi kada a kashe su. Wannan fa a jihadi ne, ballantana a yaƙin kashe na kashe, kashe na kashe. Fitunoni, fitunan da ba fitulu, duhunsu baƙin dare, lamarinsu ya sa ɗan halal ya sha wuya. Fitulu ne babu fitulu, duhunsu baƙin dare, sun yi baƙi sidik, lamarinsu ya sa ɗan halal ya sha wuya. To jama'a, mu duba irin halin da ake ciki. Kisa nan, kisa can, fitina nan, fitina nan, fitina a can. Mu ta ƙoƙari ya jama'a, mu zama mun koma ga Allah. To idan muka zo sa'ayi, shi ma mu fara daga Safa. Idan mun je Marwa ɗaya, daga Marwa zuwa Safa biyu kenan, har mu ƙare a Marwa bakwai. To idan tamattu'i ne muka ɗauko, sai mu kira wanzami ya aske mana kai, mu kira wanzami ya aske mana kai. Kaga kenan mun fita daga wannan. Don haka sai mu jira ranar 8 ga wata, ranar fita mana, sai mu ce labbaik Allahumma hajja, Allah mun amsa maka da niyan aikin haji. To mun faɗi rukuni na ɗaya a ɗaukan harama da kurakuran da ake yi. Mun faɗi rukuni na biyu, ɗawafi da kurakuran da ake yi. Haka kuma rukuni na uku, wanda idan mun zo bayani nan gaba za mu ƙara. Aqulu ma tasma'un. Anan nake daga aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaba wanda Allah ce khairu du'a du'a yawm Arfa, mafi alkhairin addu'a ita ce ta ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu addu'ar da ta fi ta ranar Arfa, amma mafi alkhairin abin da ni na faɗa in ji manzo da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد